A Makka ya musulunta, kuma shine na 40. Da aka ce kuma madaniyatun, ta san akwai wasu wani abu a cikin Alƙur'ani, wasu ayoyin suna maimaituwa saukar su, kamar Fatiha so uku ana saukar da ita. An saukar da ita a Makka, an saukar da ita a hanyar Madina, kuma an saukar da ita a Madina. To idan al'amari yana da girma ƙwarai, Qur'ani yana maimaituwar, akwai ayoyin da ke maimaituwar saukuwa saboda girman abin da ke cikin su. Na farko, idan dai ka ji ɗaha, to suna cikin kuraben sunayen manzan Allah, wanda shi kadai ne Allah ya taɓa yin wannan a cikin annabawa. Idan ka ji Allah ya ce ma Annabi Musa Musa, to har a gama Alƙur'ani da sunan Musa zai rinka faɗi shi. Mu mutane mu ne muke ɗauko wata alaƙa ta Allah da annabawa, to mu kuma sai mu yi ma annabawan wannan laƙabi da shi. Kamar misali, Allah na ce ma Annabi Musa: ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Shi din na hannun dama ne a wajen Allah. To kamar yanzu sai a duka ce mishi na hannun damar Allah saboda wannan. Ko kuma wa kallama Allah Musa ta kalima, sai a rinka ce mishi kalimullahi. Amma a cikin Alqur'ani babu inda Allah ya ce mishi kalimullahi. Ka gani? Sai dai wa kallama Allah Musa ta kalima, amma abokin firar Allah, Allah bai faɗi Annabi Musa ba. Wa qarrabnahu najiya wa alqaitu alayka muhabbatan minni, wannan duk Annabi Musa aka yi ma. Haka shi ma Annabi Isa, Allah ya ce sunan shi Ruhu, sunan shi kalimatu alqaha ila Maryama, sunan shi kaza. Amma a samu wani kurman suna wanda sunan nan bai da fassara, to sai manzon Allah. Allah ya ce mashi ɗahe, kuma ya ce mashi Yasin. To anan aka ce ta sauka a Makka a musulunci Sayyidina Umar, kuma ta sauka a Madina. Saukar ta a Madina shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗi, tunda Allah ya ce mashi ga wato aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana ma'zura wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Da littafi nan na saukan maka, ka karanta shi da daddare, ka yi nafila taka. Shi ne ake cewa tahajjud. Ashe tahajjudin manzon Allah nafila ce ta manzon Allah. Wannan tahajjudin da ake rubi ana zuwa yi, to manzon Allah ne aka shar'anta ma shi din yayi tahajjudi nafilatan laka. Amma mu ba ce wa tahajjadu bihi nafilatan lakum ba, Allah bai mana umarni ba. Saboda haka tahajjudin nan da mata suke zuwa al'ada ce kuma ta banza. Fitar mace daga gidan mijinta ta je wata ibada ta yi ta kuɗaɗɗeniya da daddare, wai sunan wannan cakuɗaɗɗeniyar sallah. Masu wannan cakuɗaɗɗeniyar kuma su ne masu rigima da masu Maulidin Manzan Allah. Mu ko a sha'anin Maulidin Manzan Allah mun haddada fitar mace, ba ma da buƙatar ta maulidi, sai a cikin kicin ta dafa mana abinci, ta sako ta haɗo mana zoɓo ta aiko da shi. Idan mijinta mai son ta zo wajen maulidi ne don ta wa'azantu, to fa lillahi alhamdu, mafi kyau ya zama yana wajen. Idan ba mijinta nan wajen, to sai ta zo cikin ayarin mata, a ware musu waje su zauna ba tare da hayaniya, ba tare da an ce su motsa a cikin rumfar maulidi ba. Shi yasa muna ƙara gaya ma mutanen duniya, matan da ake ɗora kan mimbari suna kasida ba maulidi ba, kuma ba 'yan maulidi ne suka sa su. Sha'irai mata, a ƙaddamar da sha'ira mace a kan mimbari a gaban maza ta yi ta yin waƙa, wannan baya da asali a cikin maulidi. Sunanta lalatacciyar al'adar ma waɗanda suka ɗauka cewa maulidi wannan abin shi ne maulidi. To saboda haka su ce musu adalci ba, iri ɗaya da wannan sha'irar, to iri ɗaya da wannan matar da za ta baro gidan mijinta, ƙila ma tana da jariri, ƙila ma mijin nata yana da fama da zazzaɓi, wanda wallahi ta ɗauka kofi ɗaya na ruwa ta sa mai a baki ya fi ta yi tahajjudi 1000. To ba wannan karatu muke so. To Allah ya ce manzo Allah ya tahajjudi, ya ce mushi ya tashi da dare rinka kira'a, ya ayyuhal muzammil qum qumil layla illa qalila. Miƙe da daddare kai ɗayin zikirin Allah, kai ɗayin sallah, ka ɗan rage ɗan kaɗan da za ka huta. Nisfahu, to yanzu dai ka bashi rabi, aw inqus minhu qalila. Allah ya ga ƙoƙarin manzon Allah da himmar shi sun ma wuce wannan umarnin da aka musu. Kar ka kwanta, tunda Allah ya ce mishi tashi, sai ya san wato muradin Allah a shi ba kwanciya bane.